من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada mai tarin albarka, da fatan Allah ya amsa mana alfarman Annabi Muhammad. A yau Asabar 16 ga watan Jimada Ula, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1439, wacce ta daidai da 3 ga watan 2 na miladiya 2018, muke ci gaba da karatun hadisi na littafin Muwatsa na babban malami Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Yau za mu tashi babi na 24, shine babul amali fi tayammumi. Watan wannan babi zai mana magana akan yanda ake aiwatar da taimama. Malam ke cewa haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in annahu aqbala huwa wa Abdullah Ibn Umar min al-Jurf hatta idha kana bil Mirbadi nazala Abdullah fatayammama sa'idan tayyiba فمسح وجهه ويديه إلى المرفقين ثم صلى. Wannan Abu Abdullahi Laifi ya ruwaito daga malaminsa shine Imamu Yahya, shi kuma ya karɓo daga babban malami Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga jigon malamin nan nasa Imamu Nafi, shi kuma ya ce anna Abdullahi ibn Umara, lallai cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, kana ya ce
Ɗan kunna wancan fitilar.
Shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Nafi' annahu aqbala huwa wa Abdullah Ibn Umar. Nafi' ya ce sun wata rana sun zo sun fuskanto da shi da Abdullah Ibn Umar suna tafe min al-Juraf, sun fito daga garin Juraf, hatta idza kana bil Mirbadi, har inda suka zo wani waje ana kiran shi Mirbad, nazala Abdullah, ce sai naga Abdullah Ibn Umar ya sauka, fatayammama sa'idan tayyiba, sai naga ya je yayi taimama da ƙasa, fa masaha wajhahu, ya shafi fuskan shi, wa yadayhi, ya shafi hannuwansa, ila almirfiqain, har ya zuwa madankai, har ya zuwa watan menene kafadun wannan ko ya yawa ya gwiwan hannu, har ya zuwa gwiwan hannu, thumma salla, sannan yayi sallah. Wannan qira'a ta ce qira'a satahiyya na wannan asar da aka samu. Shi dai ya tabbata Abu Ubaidullah al-Laisi, faqihul Qurtuba kuma musnidul Andalus, ya ji wannan Imamu Yahya ibn Yahya ya yi mishi hadisi, shi ma kamar yadda ya ji Imamu Malik ya yi masa, kamar yadda shi kuma ya karɓo daga babban malamin shi ɗin Nafi. Shi Nafi ɗin nan almajiran Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ne. Ya ce wata rana mun fuskanto daga dani da Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, daga garin Jurfi. Mun faɗi Jurf a inda take, tana daga garin daga Makka, in zaka koma Madina zaka wuce ta. Sannan malamai sun kai sun dawo akan mil nawa ne ke tsakaninsu. Malamai dai sun saɓani akai, masu cewa mil 3, mil 2, har wani ƙaulin ma mil 1, amma masu faɗin mil 3 ne su suka fi yawa. Sannan yake gaya mana gayi nan, hatta idza kana bil Mirbadi, har inda suka zo wani waje ana ce man Mirbad, sunan garin kenan. Nazala Abdullah, wata sai Abdullahi bin Umar sai ya sauka. Kenan akwai babban gari, misali kaman ka ce a Zaria ne, an zo Zaria, to a Zariyan abu kaza ya faru a Lemu.
Ko a Babban Dodo, ko a Kusfa, ko a Anguwan Iya, yanda yake yanki ne na cikin garin Zaria. To haka shi ma Mirba da yake tsakanin shi da Jurfi. Ina fatan an fahimta. A shine nan yake cewa daga nan sai Abdullahi bin Umar ya sauka, fatayammama sa'idan tayyiba, sai muka ga ya je ya bigi ƙasa, ya taɓi ƙasa, yayi alola da ƙasa mai tsarki. Wa masa wajahu wa yadayhi ila almirfaqain, sai ya shafi fuskansa da hannuwansa ya zuwa gwiwan hannu, duk ya shafe su. Thumma salla, sai ya salla. To anan abinda malaman hadisi suke nunawa, Imamu Suhnun mai riwaya Mudawwanatul Kubra a mazhaban Imamu Malik yana da ɗa, ɗan nasa shi ma ana kiran shi Ibnu Suhnun, shi ma ya ruwaito yake cewa wannan Abdullahi Ibn Umar yayi ne dan ya koya ma al'umma cewa ba dukkan tafiya ne yake halasta a yi kasuru a cikin shi ba. Yace dalili ya abu matabbaci ga Abdullahi Ibn Umar shine shi baya yin sallah galiban sai da alolanta, amma anan kuma gashi an ga yayi haka. Ina fatan an fahimta. Kaga ashe ba dukkan tafiya bane da kayi da'a sai ya kai ma inda shari'a ya ce tukunna. Ba da zaran kawai mutum misali kayi tafiya daga nan ka kai Dambo ko ka je Wuciciri ko ka duk kana cikin Zariya ne ba, kawai ka je ka kama buga kasaru a nan wajen. Ya ce a'a, babu hikima akan haka. Kamar yadda muke ganin yanzu misali mutamaslafa masu jingina da ko kuma wahabiyawa suna irin wannan, sai ka ji fatawa ba ma anzalallahu biha min sultan, ce maka kawai ai da kai tafiya ka je nan kawai sai ka je ka kama kasu. Wannan wasa ne da addini. Ina fatan mun fahimta. Sannan idan muka lura anan za mu ga gashi Abdullahi Ibn Umar shi da ya zo da taimama, da ya zo zai taimama sai ya sauka, sai ya je ya taɓa ƙasa haka sai ya yi. Ya sha bamban da menene? Dole sai mun ɗauko hadisin Bukhari, hadisin Sayyiduna Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara musu yarda. Sayyiduna Ammar bin Yasir yana cewa ajnabtu, wata nayi janaba wata rana, fatamakka a wani riwaya, a wani riwayan a fatamarraga fi turab. Da bai san yanda ake yin taimama ba, in janaba ya kama shi gashi ba yanda za a yi, ba ruwa ba wannan, kawai sai ya kwanta ya dinga makirkida a ƙura. Ya ce sun masalla, shi mai ruwa ya ce mana bai can ya yi haka, sun masalla, sai da Ammar bin Yasir sai ya tashi ya je ya sallah. Ya ce fa zakartu zalika annabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Bayan ne wannan, tunda ban taba ganin manzo Allah ya ka ba, sai ce sai na je na gaya mishi, sai manzo Allah ya ce la innama yakfika hadha, fa daraba bi yadihi al-arda wa masaha bihima wajhahu wa kaffai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce a'a, ai ba haka zaka yi ba, wannan irin aiki yaka ka bata riganka, ka bata sauran jikinka, ai ga yanda kawai zaka yi. Yace sai naga manzon Allah ya bigi ƙasa, sai ya shafi fuskan shi, sai ya shafi hannunsa, shikenan. Allah, wannan riwayan Imam Bukhari, domin dole sai ka kawo shi wannan saboda ka samu daidaituwa da wannan asar din. To Allah ya zami kuma a wani riwayan kuma ya tabbata ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama yakfika alwajhu wal kaffan, watan ya ishan maka kawai in zaka yi taimama ba sai ka shafi ko ina da ina ba, a'a, da zaran ka shafi fuskanka da tafukanka ya isa, ya isa. Ina fatan an fahimta. La kaga wannan yadda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. To ala mazhaban Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. A mazhaban mu yadda ake taimama shine menene? Ka bugi ƙasa na farko, sannan ka shafi fuska na biyu, ka shafi hannaye. Sannan kuma mun ga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya shafi hannayen shi har ya zuwa nan. To kenan a mazhaban Imamu Malik da zai mutum zai zo sai ya ce zai taimama, sai ya shafi, sai ya bugi ƙasa, sai ya shafan, amma ya tsaya a madankansa kawai nan. Shin in ya sallah ta yi? A imma suka ce ta yi, ta inganta, ko da bugu ɗaya kawai yayi, domin ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam irin wannan hadisin da muka faɗa da kuma wasu hadisai akan bugun ƙasa, ya yi bugu sau ɗaya ya kuma shafi wannan. To ina za mu je? Saboda menene?
Wannan asar ɗin yana nuna mana cewa gashi shi Abdullahi bin Umar ya yi shafa ne har ya zuwa gwiwan hannu. Shin akwai shi a nassin hadisi wanda ya zo da wannan? Allah a imma sun kai sun dawo. Fahimtar Imamu Malik da makarantansa da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa sun tafi, Allah ya gafarta musu, akan cewa a yi shafan zuwa nan, amma ba wajibi ba ne. An fahimta? Ba wajibi ba ne. To Allah, a ina a imma suka samu cewa in an zo za a yi shafa, hadisi ya ce manzo Allah ya yi shafa ma har ya zuwa tafukansa kawai, kenan kaga zuwa ku'u kenan, ko zuwa wannan mene ake ce mana madankai, ko kaga wannan kenan. To a ina su suka samu wannan? Imam Nawawi, Allah ya kara masa yarda, daga ciki da su da shi daga cikin wasu a'imma suka ce a wannan ya faru ne lura da malamai suka yi, sai suka yi kiyasin taimama akan alola. Ba Allah ya ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq ba? Allah ya ce ila almarafiq ne ko ku wanke hannuwanku har ya zuwa menene madankai, menene gwiwan hannu. Sai zai ce to daga nan ne sai wasu suka fahimta a shafan ma a kai shi gwiwan hannu, sai suka tafi akan haka. Ina fatan an fahimta. To Allah, idan har sun tafi akan haka, ya za mu yi? Akwai hadisi wanda ya tabbata sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da wannan. Malamai suka ce to idan har haka ne, idan kiyasi ne akan wannan, to kiyasi baya iya yiwuwa fi muqabalatin nas. Idan nasi gashi ya zo sarihi, ga kuma wancan kiyasi ne aka yi, to sai ya zama kiyasin fasid ne fil i'tibar, ba zai yiwu ba. Nasi ya ce ai haka, an yi kiyasi da haka, ba zai yiwu ba. Amma dai abin da malamai suka hada nusus din gaba ɗaya suka tafi akai, irin su Al-Hafiz Darul Qutni da Al-Hafiz Al-Hakim mai Mustadrak, duka sun tafi akan cewa za a iya hada mas'ala. Idan aka ɗauko hadisin Abu Dawud, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa tayammama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa masaha bihima wajhahu, fa masaha bi ihdahuma wajhahu wa bi ukhra al yadayhi. Shi a wannan riwayan sai ya ce mirfiqai. Sannan akwai riwayan da ya zo at-tayammamu darbatani, darbun lil wajhi wa darbun lil yadayn. Shi ma a wannan mai riwaya sai ya ce ila al mirfiqain. Suka ce to wannan yana nuna shafa ya zuwa mirfiqai ba wajibi ba ne. Ina fatan an fahimta, ba wajibi ba ne. Kenan da za mu ga misali wani yayi sai ya tsaya a madankai, sai ya je sallah, sallar shi ta inganta. Algaftu mala. Akwai riwaya, duk da ba mazhaban Imam Malik ba ne, amma dai a imma sun tafi akan cewa wannan yayi. Ina fatan an fahimta. Amma menene hikiman mu karanta irin wannan mu faɗa? Ko da wata rana ka samu wanda ya haka, ba zai zamo saɓani akan ka ba, dun ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan an fahimta. Shine wannan abin da wannan hadisin yake nuna mana. Allah, to shin wannan hadisin dai ma yustafadu min alhadith? Lazim ka rinka karanta hadisi, kai ƙoƙarin ka fahimta me zaka fahimta daga cikin koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai gwalagwalai a ciki, algaftu mala, ba kowa ya gama ba, kowa yayi bakin gwargwadon shi ne. Abin da za mu fahimta, ashe me mazaunin gida, ka duba Abdullahi bin Umar yana kurkusa da gida ne, ashe taimama ba sai ga matafiyi ba kadai, har mazaunin gida ma yayi. Ina fatan an fahimta. Saboda menene? Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar, Allah ya gafarta masa, in ka ɗauki tafiyan nasa, misali kaman ka ce daga nan ne tafiya daga nan zuwa Samaru misali, ko kuma zuwa Sabon Gari, nisan mil milamilan ba za su wuce irin wannan ba. Kenan kaga in mutum na nan ai yana gida ne, duk daga naira 100 ka har ƙofar gidan kuma sai ka zo motan 50 50, kai ko da yake Samaru abin ya canza ko, to akai 200, akai 200. Ina ba ta an fahimta. Sai kaga ka zo har gida. Kaga kenan nan a bi itibarin shari'a gida kake, kenan ka iya yin taimama. Amma a wani lokaci? Idan ya kasance akwai hali na rashin ruwa ko kuma hali na zarura, ba za ka iya taɓa ruwa ba a jikinka, ko kuma kana jin tsoron misali irin alluran chloroquine ɗin nan da ake yi, an yi maka, idan ka taɓi ruwa ka iya kwana 3, za ka iya yin fama da ƙaiƙayin da ba za ka iya bacci ba. Shari'a bai yadda ka taɓa ruwa ba a nan. In ka taɓa ruwan ma ka yi laifi.
Ina fatan an fahimta. A shari'a idan ya ga maslaha ya hana mutum, to yin saba ma shari'an ka ce ni ai din a ce mun jarumi ne gwarzo sai na yi, saban Allah ne wannan. Saboda shari'a ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya hana mu muje inda za mu halakar da kanmu, ko kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ina fatan an fahimta. To shine wannan nasu yana nuna haka. Duk da a'imma Allah ya ƙara musu yarda sun yi saɓani akan cewa wai mazaunin gida yayi taimama ko ba yayi ba. Jumhurul a'imma sun tafi akan cewa wannan ja'izi ne, Allah ya ba wanda yake zaune gida ya iya yin taimama. Sai malamai biyu aka samu saɓani da su, shine wane? Kaman babban malami a duniyar musulunci Abu Yusuf, Imamu Abu Yusuf. Shi asalin shi aboki ne na Imamu Abu Hanifa. Daga ilin da ya karatu a gaban Imamu Abu Hanifa ya bunƙasa da ilimi, gashi shi ma malami ga Abu Hanifa, har wasu wani lokaci akan kai ma in Abu Hanifa ya faɗa a ce Abu Yusuf ma ya ce. Amma duk da haka sai da ya dawo gaban Imamu Malik ya zama almajiri. Har yana da riwayan Muwaɗɗa kusun da guda da yayi a gaban Imamu Malik, ana ciranta Yahya al-Hafiz Yahya al-Laknawi yayi mata sharhi, yana ce mata Ta'liqul Mumajjad ala Muwatta Imamu Abu wannan Abi Muhammad. Ina fatan an fahimta, yana nan mujalladi biyu ina ci. Ina fatan an fahimta. Shi wannan babban bawan Allah, to shi ya tafi da shi da wani babban malami ana ce mishi Zufar. Shi Zufar babban almajirin Imamu Malik ne, mujtahid a cikin mazhaban Imamu Abu Hanifa, afwan, almajirin Imamu Abu Hanifa ne. Su biyun nan sun tafi cewa la yajuzu bi ayyi halin min al ahwal an yatayammama al hadir. Su sun ce ba yanda za a yi, in dai mazaunin gida ne, in dai area da yake shari'a tana mishi kallon yana gida ne, ba yanda zai yi yayi mene ya taimama. Amma wannan ra'ayi na wannan fahimta nasu marjuh, watan abin rinjayarwa ne, rajih shine ya tayammamu. Jumhur sun tafi akan ya tayammamu saboda wasu dalilai da wasu hujjoji da suke da shi. Ina fata an fahimta, wanda ya fi wannan ƙarfi. Domin matsalan ma da muka fito na baya na taimama akan zuwa nan murafikai da shauransu, hadisin Abu Dawud din, malaman likitocin hadisi ce ma hadisin suka yi laysa bi qawi. Idan suka ce ma hadisi laysa bi qawi, min asalibi mene da'if, yana daga cikin asalib uslubi na hadisi da'ifi, ana kawo shi a ce laysa bi qawiyyin. Ko kuma ka ji mina misali, in ka ji an ce laysa bi qawiyyin, ko kuma rawi a ce mishi laysa bi qawiyyin, laysa bi qawiyyin ɗin nan yana nuna maka yana da rauni, baya iya ruwaito hadisi, a ce yana daga cikin rijalus siha. Ina fata an fahimta. A wannan kenan abin da muke fahimta daga wannan hadisi. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Sai hadisi na gaba ya ce wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yatayammamu ila al-mirfiqayn, wa su'ila Malik kayfa yatayammamu wa ayna yablughu bihi, فقال مالك يضرب ضربة للوجه وضربة لليدين ويمسحهما إلى المرفقين. Wannan Abu Abdullahi Laifi, wannan Ubaidullahi Laifi ya karɓo daga Imam Yahya, shi ma ya karɓo daga Imam Malik, shi ma ya karɓo daga Imam Nafi', ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar kana yatayammamu ila al-mirfiqayn. Imam Abdullahi bin Umar shi te fahimtar shi yana yin taimama ne in ya zo shafa sai ya kai watan gwiwoyin hannu. Shine nan wasu ila Malikun, sai aka tambayi Imam Malik, a to shin yaya abin yake, kaifa tayammum wa aina yablughu bihi, ya ake taimama kuma yaya taimaman zai kai iya ina? Faqala, sai ya ce yadribu darbatan lil wajhi, watan abin da mutum zai yi shine kawai da ya je zai yi taimama ya samu ƙasa, kawai zai yi haka ya ɗora hannunsa a ƙasa. Abin da yasa shari'a yake cewa darba ɗin nan, malaman muhaqqiqun sun ce ba wai ana nufin ka buga ƙasan ba ne. Duk wani in ka samu wani mai wuce gona da iri sai ma ga ina kai na dunkula hannu ina sai na nushe ta tukunna sannan zan, a'a. Aslan ma sun ce min babu tajawuz ne, majazi ne tukun. Abinda ake nufi ya sanya hannunsa a ƙasa, ya ɗora hannun a ƙasa, in ya ɗora ya ɗaga, in ya ɗaga. A riwayan Bukhari ya ce manzo Allah da ya haka da ya ɗaga sai da ya haka ya hure. Amma mu a mazhaban Imam Malik ba a hurewa, sai dai mene, sai ka tsintsinke abin da ya wannan. To me ya hikiman mu kawo wanda kuma ba mazhaban mu ba? Domin in ka samu kanka a gaban wanda ya hure, ba za ka ce taimaman shi ba ta yi ba.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sayyiduna Ammar ai hurewa yayi, wa nafakha fihi ma, ya hure, ya bure, ya kora abin da yake ganin ga watan zai iya cutar da shi yaƙin shafa. Idan ya ɗora hannun shi haka kawai ya ɗaga su kaɗan, bubbugewa kaɗan zai, ba kuma kawai ya kama ta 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 ta, a'a, ɗan motsa shi kaɗan zai yi kawai, sai ya ɗaga, sai ya shafi fuskansa. In ya ƙara, a mazhaban Imamu Malik, sai ya ƙara sanya shi, sai ya shafi hannunsa na dama ta shafi na hagu, kamar yadda malaman mazhaban Imam Malik sai ya ɗora tafin shi akan tafi, sai ya ja shi har ya zuwa gwiwan hannu, sai ya juyo shi nan, sai ya motsa shi haka, ya motsa shi cikin ‘yan farautansa, sai ya ƙara ɗora wannan akan tafin hannun hagu a tafin hannun dama, sai ya miƙar da shi, ya ja shi har ya zuwa gwiwan hannunsa, sai ya lankwayo shi, ya juyo da shi, sai ya dawo da shi ta saman ‘yan yatsunsa. Daga nan in yi haka shi kenan ya yi taimama, ya tashi ya yi sallah. Wannan a mai riwaya biyu. Amma mai riwaya ɗaya, bugu ɗaya in yayi, da shi zai shafi fuskan, kuma da shi zai shafi hannayen nasa. La'alla zai shafi hannun zuwa ku'i ne, zuwa madankai ne, ko zuwa mirfiƙai ne, duk wanda yayi yayi. Ina fatan an fahimta. In yayi sannan yayi sallah. Amma Imamu Malik fatawoyin shi galiban akan biyu ne, domin sun tafi akan riwayan wancan hadisin Abu Dawud ma, mazhaban Malikiya, wanda hadisin muke cewa malaman hadisi sun ce laysa bi qawi. Ina fatan an fahimta. Amma in dai kaga mutum yayi mai guda ɗaya, to ya inganta, hadisi ne a Bukhari, ala gafu malam. Ina fatan mun gane. Faqala Imam Malik yake ce yadribu darbatan lil wajhi, sai bugun ƙasa na farko, watan din ya shafi fuskansa, wa darbatan lil yadayn, ɗaya kuma in yayi sai ya shafi mene? Sai ya shafi watan hannunsa, wa yamsahuma ila al mirfaqayn, ya shafe su har ya zuwa gwiwan hannu. Kaga fahimtar mazhaban Imam Malik kenan. To kai kuma misali ba daidai ba ne, misali yanzu duk da sunnan Annabi ne, in kai kana da lada, kai mai guda ɗaya, ko kuma kai misali wanda ya tsaya ma iyakan nan, duk in kai zaka samu lada, amma kuma ba zai zama dalilin da zaka kawo saɓani da rikici a al'umma ba. Misali kai ne ka je kana abin ka kawai, kana sauri kai ka tafi, ba ka zo misali mu irin cikin anguwanmu ba, mazhaban Imamu Malik tun da kwakwalwanmu har tafin kafa akan shi muke duduma, akan shi muke rayuwa, shi muke bauta ma Allah a ibada, a mu'amala da wannan. Ka zo ka ce ai dole sai ka canza wa'annan al'umma sun koma wancan, a'a. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun, dukansu da Imamu Malik da wani shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke koma. Ko kamar yadda Imamu Busairi, Allah ya kara masa rahma, yake cewa garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam, dukansu daga kogin Annabi suke ɗaukowa. Ina ba ta an fahimta. Shi dai hikiman wannan ka samu wayewa, kada ka je ka zama ba gidaje kawai, ka je ka samu kanka da ka dan je tertiary institution ko ka fita nan Tudun Wada ko menene, kaga ana yi, ka rinka ganin kamar sabon addini ne. La, kai ma ka nuna ai da wannan na ma ƙara mishi da wani ruwayan ma. Ina fata an fahimta. A Allah ya sa mun dace. Amma in kai fa ba laifi ba ne kai ma, a kai dai kakkai ne abin da zai tada rikici da wannan. To wannan hadisi kenan. Za mu shiga babi na 25, shi babu tayammumil junubi. Allah ya gafarta mai Imam Malik. Imam Malik ya kulla wannan babin, ya ce watan yanda mai janaba ya kamata ya yi taimama. An wuto yanda zai wanka, an yi wuto yanda zai komi, mai alola an koya mishi yanda zai taimama. To yaya kuma ga wanda yake da janaba, shin yaya zai iya taimama? Shi babban abin da ke jikin shi dai hadasul akbar ne, babban hadasi ne, janaba ne a jikin shi. Kaga abin da shari'a take sauraro a gare shi wanka. To ya za a yi kuma ya taimama? Ana kila wani daga cikin mu a samu wani, bismillah masha Allah, faqihi daga cikin nan ya ce ah, to shi ba a taimaman wanka ne, ko ba haka ba? Fi'lan a alola akwai tsarki na hadasul asgar, kaman fitsari da shauransu. Alola aka ce mi go mu je mi tsarki, mi alola, mi sallah. Akwai kuma hadasul akbar, kaman janaba, ko kaman mata masu jinin haida da shauransu. Allah mai shari'a take nema mu je mi alola. Sannan kuma aka zo aka ce mai alola in halin taɓa ruwa ya gagara, ya mene? Ya taimama. To shine ai hankali ma sai ya tambaya ya ji, shin shi kuma mai janaba in ya samu ba ya yi Taimama, wankan taimama kenan na ce, ko taimaman wanka? Kun gane nufi na? Hankali zai tafi zuwa ga wannan tunanin. To amma ga yanda shari'a ya ce a'a. Shi saboda menene? Idan ya ce za a bashi ya wanka, za a koma wancan hadisin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Bukhari, wanda sayyidina Rasulullahi ya ga sayyidina Ammar bin Yasir ya je ya mukirkida. Kaga maimakon ya tsafta sai ya ƙara ma kanshi mene? Datti. Rigunan shi dai dole za su yi mukirkida, sannan shi kanshi jikin shi sai ya mukirkida, sannan in wani na ganin shi zai ce a wani iska ya hura. To an ga mutum yana mukirkida a ƙasa. Ina ba ta manta. Sai manzon Allah ya kauda wannan, sai ya kawo mana ya ce a ga yanda zai. Ina ba ta fahimta. Shine nan ya ce haddathni an Yahya an Malik an Abdurrahman bin Harmala anna rajulan sa'ala Sa'id ibn Musayyib an ar-rajul al-junubi yatayammamu thumma yudriku al-ma'a. Qala Sa'id idha adraka al-ma'a فعليه الغسل لما يستقبل. Wannan Abu Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Malik, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman bin Harmala, shi kuma ya ce na ji wani mutum ya tambayi Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce menene, ya tambaye shi mene anir rajulil junub, ya tambaye shi mene halin mutum da waya kasance janaba yana jikin shi, ya tayammamu, gashi ya je ya taimama kayan da aka nuna ma Sayyidina Ammar bin Yasir da manzo Allah ya nuna masa, ko ya nuna mishi shi kadai ne, amma koyarwa fa ana nufin al'umma aka nuna ma gaba ɗaya. Yace to mene hukuncin wannan? Ya je yayi taimama, thumma yudrikul ma, ya riga ya taimama kuma sai ga ruwa. Qala Sa'id idza adraka al ma'a fa alayhi al ghusl. In dai ya riski ruwa kuma lafiyan jikin shi ba matsala in yi wankan, domin ko da ga ruwa amma a jikin shi da zazzaɓi ka tuna, ko kuma a'a da darura in yayi wankan muran shi zai karu ko wani ciwo, ko kuma a'a idan ba zai wankan in zai nemi ruwan an ce dole sai dai ya ije wayan shi a nan, wayan shi kuma kila daga 20,000 zuwa sama ce, in ya sannan zai je ya samu ruwan, kaga akwai cutarwa na dukiya, ko kuma a'a an ce wallahi in ka zo can sai an kashe ka, ko kuma akwai wasu ‘yan daba, ko akwai kidnapping, ‘yan kidnappers, ina ba ta an fahimta, masu sace mutane su ce sai an kawo kuɗi. A duk shari'a ta ce bai halasta ya ce sai ya je wajen ruwan nan ba, ya tsaya ya yi wannan ɗin shi. To shikenan ya yi taimama, ya yi sallah, sai ga ruwa an kawo, mene hukuncin shi? Shine sayyiduna Sa'id ibn Musayyib yake gaya mana a nan. Ya riga ya yi sallah kuma ga ruwa an kawo, sai ya ce mana mene? Idza adraka al-ma'a fa alayhi al-ghusl. In dai ya riski ruwa kuma lafiyan shi lau, daman rashin ruwan yasa ya taimaman, to fa alaihi al-ghusl, wanka ya kama shi. To shin taimama, abin da muke so mu fahimta a nan, taimama baya ɗauke janaba. Taimama ga na mace ce ko ta mace ce ko namiji baya ɗaukewa. Me yake gadarwa kawai? Istibahatu sala, halaccin ka bauta ma Allah da wannan ƙazantan a jikinka na zarura. Shi za Imamu Malik da a'imma da dama suka tafi, su a wajensu idan har haka ya kama ba za ka iya yin wanka ba, sai ya zamana akwai ruwa ko yaya ne wanda za ka ɗan iya kama daidai inda ƙazanta yake ka ɗan wanke shi ba zai cutar da kai ba, to ka ɗan wanke wannan alabashi sai kai taimaman ka shaura. Misali, ƙila a jikin nashi iyakan nan ko iya inda maniyin ya taɓa mishi zai iya ɗan wanke shi ba matsala ba ne, ƙaiƙayin ko cutan ba zai cutar da shi ba, amma in ya zuba a jikin shi gaba ɗaya zai cutar da shi. Imam Malik ya ce mu abin da muka fi so a gare mu da shi da wasu daga cikin a'imma wanda suka gabata daga cikin marigaya akan ka wanke mahallin ƙazantan sai kai taimama. Ina fatan an fahimta. Taimama shi yana halasta ma mutum bautan Allah ne, ba yana ɗauke janaban ba. Shine nan Imam Ibn Musayyib yake gaya mana in ya samu ruwa to fa alaihi al-ghuslu lima yustaqbalu. In ya samu ruwa sai yayi alola, a sai ya wanka saboda irin sallar da zai bijiro mishi nan gaba. Ina fatan an fahimta. Ha, to ka kaddara da bai samu ruwan ba yayi taimama, yayi sallah a nan, shikenan zai jira sallah, wata sallah ma sai ya zo sai ya ƙara yi da wannan taimaman? A'a.
Sai ya ci gaba ya ta neman ruwa, in bai samu ba wata sallar ta zo ya ƙara taimama ya ci gaba. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da wannan nan su yake nuna mana. Sai na gaba yake cewa qala malikum faman fi man ihtalama wa huwa fi safrin wa la yaqdiru min al-ma'i illa ala qadari al-wudu wa huwa la ya'tishu hatta ya'ti al-ma. Imam Malik yayi magana, an tambaye ya ce to haka nan mutumin da yayi mafalki, watan matafiyi ne, yana cikin hali na tafiya, sai ya zama da yayi mafarki janaba ya kama shi, wala ya qadiru alal ma'i, kuma gashi bayi da hali na ruwan wanka wanda zai wanka, ko da kuwa irin wanda za a siya a ce gashi bayi da shi, illa ala qadaril wudu'i, sai dan ruwan da ya rage mishi bai wuce ruwan alola ba kadai, ba zai ishe shi wanka ba. Wa huwa la ya'tishu hatta ya'ti al-ma. Imam Malik ya ce a to wannan ruwan abin da muka fi so da shi, kada ya yi amfani da shi ya zamana kuma kishi ya zo mishi, a'a ya riƙe shi ya yinka sha har sai ya samu ruwa. Ba a ma ce alolan ba fa ana alolan ma ba a ce yi ba, a'a ya riƙe ruwan ya rinka amfani da shi ya rinka sha kada kishi ya halaka shi. Kaga shari'a yanda yake kulawa, yanda yake kulawa da ran mutum, yanda yake ba rai uzuri, duk abin da koda shari'a ne sai kaga an sako-sako da shi domin a rayar da mutum. Shi sa alqur'ani yanda zaka yana nuna mana addinin musulunci, zaka ji wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Duk wanda ya raya rai ƙwaya ɗaya a addinin musulunci, Allah zai bashi ladan kamar ya raya al'umman duniya ne. To haka nan wanda kuma ya kashe ta, wanda ya kashe ta shi ma fa ba tare da fiɗiɗi ba, ba saɗaɗa ba, shi ma mene, shi ma kama ga wannan ma qatalan nasa jami'a, kaman ya kashe al'umma mai girman zunubin shi gaba ɗaya. To ya kamata mu kula, duk abin da mutum zai yi ya kula, ko da da kuwa, domin a mazhaban wasu a'imma ko da kisa ko da laƙani bai inganta ba. Duk wanda ya kisa da laƙani a mazhaban Imamu Abu Hanifa yuqtasu minhu. In kai ma mutum abu da irin laƙani menene menene a mishi abin da zai mutu, to a mazhaban Imamu Abu Hanifa kisasi ne hukuncin shi. Don kisa ne da ganganci, wasu ma shubhul wannan qatlul amd suke kai shi. In kuma diyya ne to mughallaza da wanda suke ganin ba wannan ba, raƙuma masu ciki 100 wane ne 100 haka za a tara mishi, kuma ba shi zai biya ba. Din abjira daɗin abin a shari'a ba a yadda wanda ya kisa kawai ya ce a to ai ga kuɗi in biya ba, Allah gobe zai ƙara kenan. A aƙila aƙila a tara duk family, kowa ya ji ta a jikin shi, kowa ya fitar, domin sakacinsu ne, rashin tarbiyyarsu ne, rashin kulawarsu ne. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu kula duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah a ciki. Rayin mumini yana da girma. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba da cikan Ka'aba da kaiwa da dawowan Ka'aba. Manzo Allah yake cewa wallahi gushewan Ka'aba da duk abin da ke jikin Ka'aba shine mafi sauƙi a wajen Allah fiye da halakar ran mumini ƙwaya ɗaya tak. Ran mumini ɗaya tak ya fi girman Ka'aba da duk abin da Ka'aba ta tayar. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Yawwa, Allah shari'an Allah na kulawa da rayi sosai. Yawwa, shi yasa za ka ga irin wa'innan, irin wannan tayyarat na harkan wahabiyanci da ya haifar mana da wannan ki halasta jinin mai la ilaha illallah a masallaci, a kasuwa, a wannan duk me ya kawo haka, irin tunanin karantar wanda aka yi, manhajin da aka zo aka dora ma al'umma shine ya haifar da haka. Kuma yanzu ana ta dubara, ai wallahi ba mu ba ne, waye su wane ne? To karantarwar su wane ne? Karantarwar su ne. Kaga mutum kawai saboda saɓani da kai, waɗannan sufaye, wannan kaza kaza, kai ba ka yi kawai kana saɓani da su, ka ce ka halasta jinin su. Duk wannan balbalan ba a yi shi ba shekaru 40 nan da suka wuce. Kada a ci jinin, kada a ci yankan ɗan ɗariƙa, an amfani da shi, an raba aure, an raba zumunci, an lalata al'amura. Da kuma wani fahimtar nafsi wanda ma anzalallahu bihi min sultan, babu nafsi akan wannan. Ba za ka ci yankan mai la ilaha illallah ba, ko hadisi da'ifi, kai ba hadisi ba da'ifi ba, mawdu'i wani kirkira babu shi akan wannan. Ka gani? To ya kamata jinin la ilaha illallah, jinin rai yana da girma a addinin musulunci.
Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Malam ya ce to gayi nan, in ya riƙe abin da aka fi so ya riƙe ruwan. Qala yaghsilu bidhalika farjahu wa ma asabahu min dhalika al'adha. In yi amfani da shi, to abin da ya rage ya wanke farjinsa, wato inda kazantan yake da kuma inda najasan maniyin ya taɓe shi. Kaga ba a ce yayi alola da yayi da wannan ba kenan. Me Imam Malik ya ce mene? Sun mai tayammamu sa'idan tayyiba. Sannan in yayi wannan ya je mene? Ya je ya taimama. Ya je ya taimama yanda aka lissafa a baya, kama amarahu Allah, kamar yanda Ubangiji ya umarce shi. Kaga daga nan sai ya je ya sallah. Amma da menene? Akwai bashin wanka a kansa. In ya samu dama, yanda ya samu sauƙi da shauransu, sai ya wanka saboda sallar da zai yi nan gaba. Ina fata an fahimta. Wasu ila malikun an rajulin junubin arada an yatayammama falam yajid turaban illa turaba sabkhatin, hal yatayammamu bisibakh wa hal tukrahu as-salatu fi sibakh? Qala malik la ba'sa bis-salati fi sibakh والتيمم منها, لأن الله تبارك وتعالى قال فتيمموا صعيدا طيبا, فكل ما كان صعيدا فهو يتيمم به سباخا كان أو غيره. Imam Malik an ƙara masa tambaya, aka ce mene hukuncin wani mutum wanda ya kasance da janaba a tare da shi, sai ya nufin ya taimama, kuma sai ya zama bai samu wata ƙasa ba, watan ƙasan wajajen su duk ƙasa ne mai ɗanɗanon gishiri, ya zai yi? Shin a taimama an ce a kurba a ɗanɗanon ƙasa ne? Kada a je ba wani rana wani ne je ba ya ce eh ai taimaman ma sai ka yi gogan baki. Sai mu ce mishi to ya shaƙa mana, ya kuma kai ya yi na gogan ido. Ina ba ta an fahimta. Hannu da fuska kawai ake yi. Shi ne nan ya ce an yi mishi tambaya, shin mene hukuncin mutumin da ya kasance zai yi taimama, amma a ƙasan da zai taimama irin ƙasan nan ne mai zafin gishiri? Ina ba ta an fahimta. Shin wannan ƙasan a yi taimama da ita? Imamu Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce fa illa yajid turaban illa turaba sabkhatin, gashi kuma mutumin bai samu wani ƙasa ba sai turbaya na menene, na ƙasan gishiri, hal ya taimamu bi sibah, ya yi taimama da wannan? Wa hal tukrahu salatu bi sibah, kuma shin makaruhi ne mutum ya salla a haka a wannan ƙasan? Qala malikum, Imamu Malik ya ce la ba'sa bis salati bis sibah, babu laifi ya iya yin sallah da wannan. Hikima ne nashi. Kaga ya amsa da sallah, to shin kai kuma me wanda aka amsa ma ka san an halarta maka me kenan? Taimama ma. Ina ba ta an fahimta. Tunda ya ce maka ayi sallah da shi, ai duk abin da ayi sallah da shi ayi taimama da shi mana. Ina fata an fahimta. Shine Imam Malik ya ce a'a la ba'as, wannan babu komi, ayi wannan wa tayammumu minha, a kuma iya yin taimama ma da ita. Ina fata watan ayi sallah sannan kuma a zo ayi mene taimaman da ita. Yace li anna Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, watan ku yi taimama da watan duk abin ma kana sa'idan, as-sa'idu huwa ma kana ala wajhi al-ard, duk abin da yake fuskan ƙasa. Mu a mazhaban Imam Malik to abubuwa da dama zaka iya yin taimama, sabanin waɗansu. Kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard yutayammamu bihi, duk abin da ke rairayi ne da ƙasa ka iya yin taimama da shi. Ina fata an fahimta. Yace tunda haka ne ko ai an halasta mishi. Mene madogaran Imam Malik a wannan fatawan? Ya tabbata a cikin sunan, an tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam taimama a ƙasan gishiri, ya ce babu komi ayi da shi. Shi ma Imam Malik yayi fatawa ne da wancan hadisi. Ina fatan an fahimta. A wannan ya ba matsala. Yace fa kullu ma kana sa'idan, duk abin da ya kasance watan rairayi ne, fa huwa yatayammamu bihi sabahan kana aw ghayrahu. Shin ya kasance sibah ne, watan ƙasan gishiri ne, ko kuma wani irin wannan ne, ko na kanwa ne, wakil ala zalika, duk nau'in ƙasa a iya yin temama da irin wannan. Ina fatan an fahimta, an gane? To ina ganin nan za mu dakata da karatunmu na yau, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Amma kafin nan akwai abubuwan da nake so mu ɗan tattauna, saboda abu ne na wayewa, domin akwai abin da za mu shiga ciki, idan ba ka fahimci manhajin da muke tafiya ba, sai ka samu ruɗu, ka samu ka kaman ana tukka ana warwara ne. A'a, ba shi ba ne.
Manhajin ne yake a haka. Misali, mu addinin musulunci addini ne wanda Allah ya umurce mu mu yi adalci a dukkan inda muke. Mu yi adalci a zantuttukanmu, mu yi adalci a ayyukanmu, mu yi adalci a ibadanmu, mu yi adalci ga musulmi, kai mu yi adalci har ga wanda ba musulmi ba. Allah yana gaya mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu li huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci har ga wanda ba musulmi ba, ku yi mishi adalci, domin yin masa adalci shine abin da bautan Allah kuma ana. Inda zaka zalunce shi sai Allah ya mishi hisabi. To galiban wani lokaci mukan ambaci wasu daga cikin a'imman malamai, mukan faɗe su sai mu yi kyakkyawan zato a gare su. To amma ina waɗansu ƙila abin baya ba su fahimta yadda abin yake ba, shine nake so mu ɗinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya muna wayar da kanmu daga kansu. Misali, idan muka ɗauki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah abin da ya kamata ka san shi akan shi awwalan, shakhsiya ne bariza jiddan mu'assira, watan mutum ne babba wanda yana da gudunmawa a dukkan wani fanni na ilimin addini galiban, haka malamai suka yi masa shaida. Yana da ijtihadat da shauransu a fiqhu ne a menene, shi karkan shi ma, shi matsayin shi ma a cikin addini kaman mutum ne wanda bai tsaya akan watan mujtahidi ne mutlaki. Haka a imman malamai suka rubuta a littafansa, haka suka gaya masa, haka suka gaya mana, haka suka karantar da mu. Ina fata an fahimta. Amma Ibn Taymiyya turas din shi, mu'amala da turas din shi, akwai abin da malamai sun faɗakar akan shi, saboda ya samu kanshi a wani yanayi. Akwai abubuwan da malamai suna kallon shi, alkhairin shi, sukan zo in suka zo kan alkhairin shi sukan faɗi alkhairin shi, idan suka zo kan kurakuran shi sukan ce yayi kuskure, su ƙara gaba. To amma a cikin waɗanda suka yi zamani da shi, suka yi abin nan da shi, akwai mutane kala biyu. Akwai waɗanda tsan tsagwaron masu tsanantawa saboda ƙiyayya a gare shi sun faɗi abin da mahabbin inganta a kan shi ba. Akwai kuma abin da tabbas yayi, amma wani lokaci in suka yanda suka koro shi kamar da matsalan a wajen malamai munsifai masu adalci ba sa karɓar magana a hannunsu. Ina fatan an fahimta. Shi ya rayu tayyarat iri-iri, ya ga sufaye, ya ga shi'a, ya ga shauransu, kowanne ya zauna da su da yanda ya mu'amala da su. Idan muka ɗauki ƙadiyyan shi, tiras ɗin shi, Ibn Taymiyya malamai suna yi mishi uzuri a wasu ababe. Sukan ce idan ya zo yana magana a babu tauhid, Ibn Taymiyya yana da kurakurai a wannan wajen. Ina fatan an fahimta. A cikin tauhidi yana da kurakurai wanda malamai sun tabbatar da shi. Abin da suke yi in suka zo idan suka faɗa, sukan ce wannan ya faɗa daidai amma wannan yayi kuskure. Allah ya gafarta musu, su ƙara gaba. Saboda haka shine adalci na malami wanda ya san addini. Ina fatan an fahimta. Akwai kuma inda yana da nashi. Misali, faɗan shi da shi'a. Abinda za ka kallo ba shine farkon fa'a musulunci wanda ya faɗa da su ba. Imamu Gazali shine yake gaban shi a ƙarni na huɗu. Shi ya fara ganin ta'annutin da suka zo suka yi, sai shi'a batiniya, sai ya littafi ya kira shi Fada'ihul Batiniya. Ibn Taymiyya abin da ya kamata mu fahimta, yana da saɓani da Imamu Gazali sosai, amma da ya zo ya ga abin da Imamu Gazali ya yi, sai ya ije kayan faɗa, sai ya ɗauki Imamu Gazali yana jinjina shi yadda ka san uwansu ɗaya ubansu ɗaya, saboda adalcin cewa ya same shi a inda ya taimaka ma addinin musulunci. Ina fatan an fahimta. Shi da ya zo zamanin shi suka yi yawa, ya yi littafin shi Minhajus Sunna. Ina fatan an fahimta. Ya yi saɓani da su da yawa, to amma ƙoƙarin ya ƙaryata su da wane ne, sai ya zama da yana samu watan kurakurai na taɓa wasu ababe na turasun Ahlul Baiti, sai ya zama da yana taɓa wasu jawanib a irin wa'innan wajajen. Wannan wani jawanib sun zama mishi kurakuran da malamai sun dawwana shi a littattafai da yawa. Ina fata an fahimta. Akwai wa'innan kurakuran da ya yi su, kuma an bayyana su akan janibin su yana da wannan abin nan janibi biyu, da abin da ya shafi turasul Ahlul Bait galiban, da abin da kuma ya shafi janibin tauhid. Ina fatan an fahimta. To amma ya a imman mu suka yi mu'amala da shi? Janibin tasawuf ya kamata mu san shi. Tasawuf ba manhaji ba ne wani aqaidi irin yadda murji'a Shi'a wane ne suke? A'a, tasawuf suluki ne, suluki ne. Shi yasa da ya zo da ya karanta sufaye, akwai sufaye mu'tadilun irin su Imamu Junaid da madarasansu da suka koro suka taho, waɗannan zaka same su Ibn Taymiyya in yana musu kirari akan su, yi kan yi musu kirari wanda ba a taba ganin irin shi ba. Sufaye, ka duba risalan shi na Alfuqara, cewa yake yi a al'umman Annabi Muhammad gaba ɗaya in ana neman a samu siddiqai a al'umman Annabi Muhammad, ya ce sufaye za a nemo. Ibn Taymiyya da bakin shi a fito a Majmu'ul Fatawa nashi ma sai ka ɗauko wannan magana. Ina fata an fahimta, ka fahimta ba wai condemning din sufanci ba, a'a, yayi fada da gullatu sufiya ne. Kuma gullatu sufiyan nan asar ɗinsu shine yake zuwa mana har yanzu, shi ya haifar mana da haƙiƙa, shi ya haifar mana da bala'o'i iri-iri. Abin da ya faɗa da shi wasu sufaye ma suka taya shi ana. Ina fatan an fahimta, ina fatan kun fahimta. Kaga janibin tasawuf ga yanayin shi, ka fahimci yadda manhajin shi ke. Idan muka dawo akan tauhid, Ibn Taymiyya ya saba da malamai da dama. Idan ka ɗauki babban malami sufi wanda dali bil ilmin addini, Taqiyuddin Subki. Taqiyuddin Subki duk wanda ya san shi ya san shi ya rayu a ƙasar Misra ne, a Alƙahira. Ibn Taymiyya yana Sham, amma in Ibn Taymiyya ya yi littafi da daddare, in dai za ta shigo Alƙahira da safe, to kafin wani daren shi ma ya yi littafi ya yi raddi a kanta. Haka suka yi, duk wanda ya san su a haka aka rayu. Kuma sai da ya zama an kai ma lokacin da Ibn Taymiyya an koro shi daga can, ya fito ya shiga har Iskandariya, har ta garin Tajuddin Subki sai da ya zo ya shiga. Sannan domin sai ka shiga Kahira zaka wuce Iskandariya. Haka ya zo ya je nan, ya zauna a nan, har ya rubuta risalan shi da wasu littattafai a nan, ya dawo. Amma abin da nake so mu fahimta, shi wancan sufi ne Taqiyuddin Subki, har malamai ma suna ce mishi akhirul mutaqaddimin. Daga kai shi ana ganin babu wani mujtahidi da zai zo ya irin shi. Amma duk abin da nake so mu fahimta, adalci a ilimi. Duk sabanin shi da shi, wata rana yana gida, Ibn Taymiyya sai ya rubuta littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, watan takobi abin budewa ga duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi bai gani ba, shi kuma Taqiyuddin Subki yana gida sai ya rubuta littafi Saiful Maslul ala Shatimir Rasul. Shi ma zai ce ni ma takobi na kuma wasashe ga wuyan duk wanda ya zagi Annabi. Yana yin sai ya ɗauki na Ibn, sai ya ga wancan da ya ɗauka ya karanta, sai ya ida kayan fada, ya ce na ga wani littafi kaza kaza, ya yi mar shaida mai kyau a wannan, sannan kuma ya ce littafin shi za a fa'idanta da shi. Ina fata yadda muke fahimta, husuma da mutum bai sa ka rufe idanka ka ce bai da alkhairi ko kaɗan. A'a, za ka nuna ne a inda ya daidai ka ce ya yi daidai, inda ya kuskure ka ce ya yi kuskure. Ina fata an fahimta. Haka suka yi mishi, haka shauran a'imma. In ka ɗauki Zahidul Kausari, idan ka ɗauki duk wanda suka zo, haka suka yi ta'amuli da nasu shi. Kila wani zai ce, a to ai mun ji ka kana maganan cewa ai ko yanzu ka doka ka fara karatun addini sai ka fahimci kuskuren shi ƙwarai. Al-Hafiz Sayyid Abdullah Gumari da Sheikh Ahmad Al-Hafiz Ahmad Gumari suna rukaito mana wani abu, suka ce galiban abin da ya samu Ibn Taymiyyah a turasin da ya taɓa janabin Ahlul Bait, ya ce ƙoƙarin kare shi an ci, ya hana shi an ci, shi yasa ya taɓa zuriyan Fatima da Sayyida Ali. Yace to amma matsalan da ke faruwa a nan, kamata in ka zo yayi ka nuna ga kuskuren shi ka ƙara gaba. Shi taɓa wannan da yayi sai Allah ya jarrabe shi da wani irin fitina. Abu Lahab da ya zo me ya ce ma manzon Allah? Da manzon Allah ya kira mutane shi ce musu yayi, ce ma manzon Allah yayi tabballaka ali hadha jama'atana, sai ya zagi manzon Allah ya ce don wannan ka tara mu. Sai Allah ya saukar da mai tabbat yada abi lahabin wa tab, har duniya ta nade dan da bai taba fahimtar larabci ba zaka ga yana tsine ma Abu Lahab, ko ba haka ba ne? To shi ma wasa da taba waɗancan bayin Allah da yayi, saboda kayan Allah ne, janabin annabi ne, kiwon Allah ne wannan taba su da yayi, shine Allah ya jarrabe shi da wa'annan fitintunin. In ya rubutu a kaza a janibin can ya samu matsala, in ya rubutu ya samu matsala, amma galiban ba irin wannan janibin guda biyu. Ina fata an fahimta.
To shine sai suna kaikaito mana wannan yake sa idan yanzu ka zo ka dage kana karatun addini, in Allah da inda kana da ƙoƙari zaka iya gano abin da malamai suka faɗa nashi na kurakurai. Ina fatan an fahimta. Amma duk da wannan fa ba ina nuna bayi da alkhairi ba ne. Domin me mu malaman mu ni ban taɓa ganin inda ake karanta littattafan shi ba irin a Jami'atul Azhar. Jami'an Azhar kuma abu uku ne: sufanci, mazhabobinmu guda huɗu, sannan kuma aqidanmu na Asha'ira da Maturidiyya. Shine kadai haka Shehul Azhar yake nanatawa. Abu ukun nan su ne Azhar, in ba za ka yi ba ƙara gaba. Shine kadai a cikin Azhar. Amma menene yanda suke karantar da mu? Littafin shi za a buɗe a ce kaza kaza, inda ya kuskure a ce maka akhta'a, wannan yayi kuskure rahimahullah, inda ya daidai mu ci gaba. Mu haka aka nuna mana. Kuma Maulana Sharif wata rana muna gidan shi a Misra, mun je ranar Juma'a, mun yi wazifa, mun yi wannan, mun yi zikirin Juma'a, sai muka waigo sai muna kan Maulana akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana faɗi ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, amma ku ji ku yi hazar, ku kaurace ma fatawoyin shi a babin tauhidi, yana da saɓani mai girma da mutane. Akwai adalcin da ya wuce wannan? To haka ya kamata mu bayin Allah, ba kawai mu zo ba kawai kaga mutumin da kai ba abin da ka sani, kai kanka baka karanta addinin da ka fa amfanar da kanka ba, amma ka zo kana hargagi kana cewa Ibn Taymiyyah mulhidi ne, Ibn Taymiyyah mulhidi ne mujassim, saboda a aqidan shi a tauhidi yana kawo cewa inda Allah yake kaza. Saɓani ne ko a magabata akwai masu wannan tunanin. Idan ka ɗauki irin wannan fahimtar matsalar nashi, Ibn Khuzaimah Shaykhul Hadith, Shaykhul Muhaddisun, yana da littafi sunan shi Kitabut Tauhid, duk irin wannan ne a ciki. Wannan zai sa mu ce Ibn Khuzaimah ya zama kafiri? In ka ce mishi mulhidi ba ka kafirta shi kai tsaye, ka kafirta shi kai tsaye. Wannan zai ce mu ce mishi a sai dai mu ce mishi yayi kuskure, abin da a'imma suka nuna yayi kuskure ba haka ba ne, amma ga yanda a'imma suka tafi. Mu abin da aka nuna mana kenan. Amma kaga mutum yanzu yanzu ka tsira ka ce mar mulhidi, kafiri, kaza, kan me? Mu la ilaha illallah. Akwai abubuwan da aka rubuta akan ababen shi akai. Misali idan ka ɗauki Ibn Battuta, Ibn Battuta babban malami ne marubuci, ya taba hikaitowa a rubuce-rubucen shi, ya ce ya shiga birnin Dimashq, yana kan yaga Ibn Taymiyyah na hutuba akan masallacin Juma'a, sai ya sauko step na biyu, ya ce Allah na sauka daga sama kamar yadda nake sauka a nan. Akai yanzu ya cika a cikin littafai, amma kuma ƙarya ne. Domin Ibn Taymiyyah an kama shi a ranar 6 ga watan Sha'ban ne, a ƙarni na 6, aka sa shi a gidan kurkuku, bai fito ba sai gawan shi, shi kuma bai shiga Damashqa ba sai bayan an birne Ibn Taymiyyah da jimawa sannan ya shiga. Ta ina suka haɗu? Dole ne sai ba wai kawai mujarradin an ji abu za ka yi ta hukunci ba, a'a, ta tabbu'i. Wannan shi ke nuna mana masanin addini da wanda kuma ɗan tagajen addini. Kawai taratsi ya tsaya ya saurara inda malamin ya tsaya, menene domin din ya kare, shi ma ilimin shi ya tsaya na. Abin da malamin ya faɗa ya zagaye wannan, shi ma shi zai maimaita. Kaifa ba haka ake musulunci. Ina fata an fahimta. Mu ba mu daga cikin wanda suka kore shi, haka nan ba mu daga cikin kuma wanda suka bi shi 100%, muna tsakiya ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka Allah ya sanya a addinin mu, a komai namu tsaka-tsaki ne. Yawa, inda yayi alkhairi za mu faɗa, inda ya kuskure. Akwai wani babban malami a Misra yayi littafi, ya kira littafin Akhta Ibn Taymiyyah. Jimin shi malamin sharifi ne. Na bi mun yi sallar Juma'a da shi sau ɗaya a masallacin Sayyidina Husaini, inda kan Sayyidina Husaini yake a birnin Alkahira. Mun yi sallar Juma'a da shi. Da ya zo ya tattara duk abin da ya tattara a littafin Ibn Taymiyyah, shi bai kira shi da kalman kafirci ba ko wani abu. Kaga adalci na magana, sai ya ce akhta Ibn Taymiyyah, kurakuran Ibn Taymiyyah akan haƙƙin Nabi da ahli baiti. Ka gani? Ka ga daga jin kalman, ka san duk da wannan littafin a ka'idan Misra ba a yin littafi da sunan musulunci ka kai shi waje, dole sai Azhar sun karɓa sun yadda saƙo lalle ya cancanta. Da ya zo ya kawo na farko suka ga akwai wuce gona da iri, je ka gyara. Ya kawo na biyu, ya kawo na uku, suka ƙara cewa lalle akwai wasu masail ba sai ya ƙara koma masail din kuma wanda matsalan abin da ya kawo a can, in ka koma inda ya ɗauko ba za ka gani ba a littafan shi, a littafan Ibn Taymiyyah. Kaga ba su baye ne ba, Sufaye ne cibiyan sufanci na duniya nan wajen, amma kaga irin adalcin da suke yi. Da yaƙi sai suka rabu da littafin nashi. Shi ma da ya rubuta littafin da ya tafi tasirin littafin a cikin sufaye, sai ya zama na yana jan sufaye da wannan uslubin nashi, ana runguman shi an ci. Sai ya ji tsoro, sai ya zo ya yi wani littafi daga baya, sai ya kira shi Hatta la Tudi'a Huwiyya Sufiya, kada sufayen mu su zarce ya zuwa Shi'a ko kuma mazhaban Wahabiyawa. Shi da kanshi sai da ya littafi a nan ya dawo yana dawo saboda me? Sufi ne babba, sharifi, kuma yana daga cikin jinin Sayyiduna Hassan ne ma, dan mutumin Misra ne. Ina fatan an fahimta. To kaga me nake yanzu haka, Maulana Shehu Ahmad al-Muqari, Allah ya kara masa lafiya, ni na zo mishi da littafin, yana da littafin yanzu haka. Ina fata an fahimta. To abin da ya kamata mu yi a mu'amala da irin wa'innan, za mu rinka ɗaukan a'imma muna wayar da kai a kansu. Kada ya zama na kawai da an faɗe shi ka zumbuɗa masa zagi. Ya za ka zumbuɗa mishi zagi da tsinuwa da kafirtawa? Kai wanda shi an duniyar musulunci ta fa'idanta da matsalolin shi, kai kanka baka fa'idanta da kanka da matsalan kanka ba, amma ka zo kana wai mulhidi ne mujassim. To mene hukuncin kuma wani musulmin da ya kafirta musulmi? Kaga kai ka kafirta shi, shine kafirta gaba. To ya kamata nusus ɗin mu, harsunan mu ya zama harsuna na ɗaliban ilimi. Mu ko mun faɗa a haka a wannan babi biyu, ba mu tare da shi a tauhidi, ba mu tare da shi inda ya taɓa Ahlul Baiti da kuma fahimta na mutane na ƙwarai, ba fahimtar Shi'a ba. Don an ƙirƙiri ƙaryan gaske sun jibga akan irin wa'annan. Ina fatan an fahimta. Mu muna nan tsaka-tsaki, ba mu tare da shi 100%, inda ya faɗi daidai ya daidai da a'imma muna tare da shi. Ina fatan an fahimta. Mu bakin fahimtar mu da shi, kuma a'imman mu malaman mu da muka yi karatu a gaban su, haka suka koya mana. In suka ga kuskure ba sa cewa Allah tsine ma wanda ya wannan, ballantana ya zama kafiri, wa iyazu billah. A abu sukan ce mana ne yayi kuskure saboda ya saba ma ga dalili, ga dalili, ga inda a'imma suka tafi. Kuma ta ina mu za mu iya buɗe baki mu ce mishi wannan? Misali, idan ka ɗauki a'imman addini, idan ka ɗauki misali Alƙasim bin Muhammad bin Asakir, Ibn Asakira, a musulunci in ka ce za ka rage littattafan shi, to ka rage ma musulunci wani abu mai girma. Ina fata an bayyana. Ibn Asakira yana da littafi Tarihu Dimashq. Ka san ko mujalladi nawa ne? Mujalladi 80 alagaf 80. Ni na ga mai mujalladi 80 din an hada a 40. Da hannuna sai da na taba, ko ban siya ba, na ce to Allah bai bani iko ba. Malam, a imma su ma addini irin wannan? To shi ne fa muka ji na kirari ga wannan bawan Allah, ragama cewa suna da saɓani, amma yana faɗin alkhairan shi, yana faɗin duk da kurakuran shi cewa yana da alkhairai. To mu haka muka ga a'imma, Taqiyuddin Subki ya faɗa, wannan ya faɗa, muhaddisun wasu sun faɗa. Kan me za mu zo mu rinka ɗaukan wani wa'azi na tasha yadda ka san na turmi, kawai ka zo ka rinka ɗaukan wa'innan munanan kalmomi kana jifan a'imma? Mu ba yi mu din mu kafirta wani ba. Mu ba wannan a manhajin mu kwata kwata. Mu ƴaƴan Azhar ne, rainan malam mu karni. Mu bai nuna mana wannan ba, kuma ba a haife mu akan irin wannan ba. Domin abin da ke faruwa, idan muka ɗauki irin wannan, za ka kai ma kanka wani waje inda za ka ije kanka, za ka rasa yadda za ka yi. Ibn Taymiyya, akwai wani babban malami a cikin ƴaƴan Maulana Sheikhul Sautul Islam, Shehu Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ahmad, da Allah ya raya shi, da an kwankwaɗi ilimi an ga abin ban mamaki. Ban taɓa ganin ɗa mai himma sufi batijja ne, ban taɓa cin ido na ni dai bai taɓa tozali da irin shi ba. Ban taɓa ganin irin Shehu Ahmad ba. Da hannun shi yayi rubutu, ni ina da shi. Ibn Taymiyya fi zawiyatin ukhra ya ce ya kira abin ilqa'i ad-dawi fi fikr sufi ala fikri Ibn Taymiyya. Yanayin haka yayi, ya fito da shi abin gunin ban mamaki. Ta inda ya fito mana da shi, wallahi ba ta nan muka fahimta ba. Kuma ya zo ya gabatar a gaban ɗaliban jami'an Azhar, wa ma adraka mal Azhar kuwa. A gaban su ya zo ya gabatar, ni da hannuna da nashi ya bani kofi, kuma ni ina wajen ya gabata. Amma abubuwa ne wanda ya faɗi abubuwa na ban mamaki, ya fito mana da wasu jawanib nashi na sufanci wanda mu ba mu ma san da shi ba. Sannan ya faɗi wasu abubuwa wanda ake jingina mishi da wanda ya tabbata a gare shi da wanda bai tabbata ba. Wannan shine adalci.
Shi ke raye ilimi, shi ke sa mutum ya zama mutum ne wanda za ka iya shiryatar da al'umma gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. To mu ba manhajin mu ba ne. Domin Ibn Taymiya, abin ban mamaki, lokacin da ya zo zai rasu, da aka kama shi aka fatawa yayi, aka sa shi a gidan yari, ya ce ba sai an je kabarin sayyidina Rasulullahi ba, ba sai an je annabawa ba. Sannan yayi fatawa akan cewa saki uku, in mutum ya saki uku a kalma ɗaya a lokaci ɗaya, to a dawo za a iya dawo da auren saki ɗaya ne, saboda ya dogara da asar na Abdullahi Ibn Umar da ya saki matan shi, manzo Allah ya dawo da ita. Ya saba ma jumhur. A lokacin addini na da ƙarfi, aka kama shi aka sa shi a gidan yari. A gidan yari da aka sa shi, sai da ya hattama Qur'ani sau 80. A na 80 din gaba ɗaya garun gidan garun nan rubuce shi yayi gaba ɗaya, yawancin littafan shi kwafowa aka yi ana. Daga karatun Alƙur'ani sai kawai bautan Allah, sai menene, ya zo yana karatun Alƙur'ani ne, ya zo daidai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Daga nan aka zara nan. Kalluba ayan fa da yake innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, daga nan aka cire ran shi. Da aka zo kafin a rufe shi, sannan sai aka cika sa wannan ayan, sannan aka yi masa wanka. To wanda ya irin wannan, kai yanzu wanda addini ba kowan aslan ma ba karatu kai ba akan irin waɗannan, amma ka zo kana ɗaukan kalman kafirci, kana wane ne, kana wane ne, kana jifan shi da shi. A ba haka ya kamata ba. Ya kamata duk malami akwai alkhairin shi, akwai kurakuran shi, bai ba matsala ba ne ya kuskure a ce kuskure ne, amma a jefe shi kafirci wane ne wane ne. Har malaman sufaye da wasu wanda suka yi littafi, ni ina da littafi kusan da guda wanda suke ganin mashihan shi abin warwarewa ne, zandaka ne wa, amma duk hadayan hayaniya ce. Malamai abin da suke nuna mana mu nesanci irin wa'annan ababen, mu duba insafi, adalci, yanda zaka kalli mutum. Ku yayi kuskure, yayi kuskure, amma baya nuna cewa ba mutumin banza ne. To ya kamata mu gane wannan. Nayi shimfiɗa ne domin za mu rinka ɗauko a imma ɗaya bayan ɗaya. Ina fatan an fahimta. Wani lokaci ba wani lokaci mu waye, kada ka ji kawai wani ya zo yana wa'azin turmi iya ta zabga man zagi, yana kuma galiban ƙarya ne. Abin da zai faɗi inda za ka koma maraji'in littafin shi ba za ka sami ba. Kuma za ka iya samun wani ya doya dinka irin wannan yana zagin shi. Yanzu kamar wanda nashi yana kafirta shi, yana cewa mulhidi, da za ka tambaye shi don Allah ga ya mun littafai biyar da Ibn Taymiyyah ya taɓa yi a duniya, wallahi bai san su ba. Ka ce mishi ya kawo maka littafi ƙwaya uku nashi da ya karanta, bai da shi. To ta ina za ka karanta mutum kai mishi hukunci a hannun makiyin shi? Ai ba daidai ba ne. Ɗauki littafin shi ne, ka karanta littattafan shi, ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ka gane cewa shi wane ne. To Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa alfarman Annabi Muhammad. Na faɗi wannan ne don a san manhajin mu. Za ka iya jin mu mu saɓani da shi akan tauhidi, za ka iya jin mu saɓani da shi akan wannan, za kuma ka iya jin mu mun yi daidai da shi a wani waje. Inda ya daidai da a'imma da shauransu ya tafi, muna nan tare da shi. Ina fatan an fahimta. Yawa kowa haka muke tare da shi. Muna ma kowa fatan alkhairi, muna mishi zaton alkhairi, Allah ya masa gafara wal kurakuransa, Allah ya gafarta masa alfarman Annabi Muhammad. Mu ma Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mun dace darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau ina ganin masu tambaya dai a yi haƙuri sai gobe in Allah ya kai mu, insha Allah gobe za mu amsa tambayoyi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah. Alhamdulillah.